Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar annabi, masoya masu ƙauna ga wannan janibi na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Saƙo na musamman zuwa ga ɗaukacin al'umma, maza da mata, yara da manya, daga baki na ni Abdul Jabbar Kabara. Ma'anar wannan saƙo da manufarsa shine kan waɗannan kalmomi da aka daddatse, wanda ni ina cewa natijar su ta fito ne daga hadisai na ƙarya, kuma ina yaƙi da su don kare darajar annabi da rasanwa da magautansa makamin da suke yaƙar annabi da addinin musulunci da su. A daidai lokacin da wasu ke gaza suna cewa a'a, ni ne nake faɗar wannan abu, babu su a cikin littattafai. Masu sauraro hankalinsu yaro, masu bina da suke iya samun lokaci su ji sun gane me nake faɗa, amma wanda iya datsewar suka ji ko suka gan mu ajiye wajen zama da aka yi, ana cewa nuna gun, ina cewa ba lokaci, to irin wannan ba su fahimci ni ba. Me nake nufi da cewa ba lokaci? Shi hadisan nan wani lokaci a samu 10 ko 10 ko 20 ma, duka suna magana ne kan abu ɗaya. In aka tattaro su guda sai su fitar da wannan natija wadda nake yaƙi da ita. To sanda aka ce a minti 10 ka nuna maganar da sai an haɗa hadisai aƙalla 10 ko 20 sannan ta fito, dole ka ce ba adalci ba, a baka lokaci ka kare kanka. In ya karu shi kenan, in bai karu ba a ɗora daga nan. Abin da bai samu ba kenan a jiya. Kuma aka ce da cewa an ce in nuna ban nuna ba, wanda hakika lokaci ne ba ban ba, domin natijar hadisai ne aƙalla 10 ko 10 ko 20 take ba da wannan ma'ana ko wannan sifa ko wannan suna. In ana son a nuna wannan sifa ko ma'ana ko suna, sai an ba da damar karanto waɗancan hadisai sannan wannan ma'ana ta fito. Wannan shi nake nufi cewa a ba da lokaci. To amma duk mu yanke ta gaba ɗaya, mu tafi kotun Allah mu ɗunguma. Wannan shine masanin asirin bayyane, masanin asirin ɓoye, kuma gare shi za mu koma ya kunta mu. Ina cewa da al'ummar musulmi, idan waɗannan maganganu miyagu daga ni suke, ƙirƙirar su ne, babu su a littafin hadisi, to ai ko lallai wannan ya isa babban laifi da zunubi da ya wajaba an gaggauta tuba. Ba ma sai wani ya ce mun ko wani ya tilasce ni ko ya sa ni, wanda kuma ya tilasce ni kan wannan in har daga ni ne banda masoyi irinsa, amma in ba daga ni ba ne, daga waɗancan littafai ne, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Sai mu roƙon Allah ya haska wa al'umma su tashi tsaye, mu tsarkake addinin mu, mu fitar da hadisan ƙarya daga ciki domin gudun kar a rusa mana addini da su. In kuma yadda wasu ke faɗa babu a cikin hadisan nan daga ni ne, to ina shaida duk duniya tuba na magaggauci da farko Ubangiji subhanahu wata'ala kafin kowa, da neman afuwar Ubangiji da neman gafararsa idan har daga ni ne. Ba ni da wata mafita duniya ta da lahira illa neman gafarar Allah, domin babu abin da ya kai ga manzon Allah a gunsa sadda ya danke ka kan annabi, ba mai kwataka domin annabi ne mai kwataka, kuma zama kan annabi aka danke ka. Idan daga ni ne duk duniya ta ci waɗannan maganganu, to lallai ina gaggauta janye su da tuba a kansu. In kuma littattafai suke, mu taru mu yaƙi mu fitar da addini daga cikin wannan yanayi na waɗannan musiba ta hadisan ƙarairayi, mu tsaftace annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda Allah ya tsaftace shi. Wannan shine takaitaccen sako na ga dukkan al'ummar musulmi, tare da kyakkyawan fatan Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kalmar mu, ya gusar da gaba da ƙiyayya a tsakanin mu, ya ba mu ikon tashi tukuru mu wannan addini aikin da ya wajaba a yi masa a wannan lokaci wanda shi ya fi buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.